أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذي الجلال والإكرام. اللهم نور بالكتاب قلبي وأعدلي بلساني وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من أنتم تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
Sannan kuma wa atahum taqwahum, ma'ana sun ji tsoron Allah suna kan shirya, sai Ubangiji ya ƙara musu tsoron shi, domin shi tsoron Allah babu kamar shi. Sai ya zama idan Ubangiji ya ƙara musu tsoron, sai kuma su ci gaba da biyayya ga Allah ta'ala, ya zama babu ma'ana wani abu wanda suke tsoro sai Allah ta'ala, domin shi kaɗai suke tsoro. Shi ne malai ce ƙala Allah ta'ala, Allah ya faɗa a wani wajen, wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika wa ma ja'alna iddatuhum illa fitnatan lil ladzina kafaru liyastaqina allazina utul kitab wa yazdada allazina amanu imana wa la yartaba allazina utul kitaba wal mu'minun wa liyaqul allazina fi qulubihim maradun wal kafiruna ma za arada Allahu bi hadha masala kazalika yudillahu man yasha wa yahdi man yasha wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa wa ma hiya illa zikra lil bashar. Saboda haka malai ce a wata ala yana cewa mun sanya, ma'ana ba mu sanya ma 'yan wuta masu tsaro ba sai dai mala'iku. Ma'ana mala'iku su ne suke tsaron gidan wuta. To kuma Allah ta'ala sanya wannan mala'ikun ne, ma'ana sai zama wanda suke tsaron wuta su 19 ne, alaiha 19, su 19 ne, shugaban shine Maliku da Ridwan. To sannan kuma akwai zabaniyawa waɗanda su ne suke yin azaba iri-iri ga 'yan wuta. Allah ya kiyaye mu albarkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ma'ana ba mu sa haka ba ne illa fitnatan lil kafaru, domin ya zama fitina ga waɗanda ba su shiru ba suka ki imani da annaban da muka aiko musu. To yanzu ga sun dawo wajen mu, sannan kuma ga sun shiga wuta. Saboda haka mun sanya wannan ya zama fitina ne saboda waɗanda muka ba littafi domin suka kankace. Sannan kuma wannan abu wa yazdadul ladzina amanu imanan, zai ƙara waɗanda suka imani, ma'ana imani Allah ta'ala zai ƙara musu, saboda waɗanda muka ba littafi da mumunai sai ya zama ba za su shakku ba, na sai ya zama ba za su yi shakku ba. Idan ya zama abinda Allah ta'ala ya faɗa ba za su shakka ba cewa haka yake abin. Amma daga ɓangaren ma'ana munafikai, wal yaqulu allazina fi qulubihim marad, daga ɓangaren munafikai idan suka ji wannan abin da Allah ya faɗa cewa masu tsaron wuta su 19 ne, sannan akwai zabaniya wanda suke ma'ana yi ma 'yan wuta azaba, sannan kuma mun sanya wannan ya zama fitina ne domin wanda muka ba littafi su kankance. To shine ce wal yaqul allazina fi qulubihim marad, waɗanda a cikin zuciyarsu akwai ma'ana nifaqa, shine munafici, ma'ana akwai ƙiyasi na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babu ciwon da yake ƙiyasi na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sanya daga cikin bayinka waɗanda suke son sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam soyayya ta gaskiya. To ya zama shine a wani Allah ya cewa fi qulubihim marad, a cikin zuciyarsu akwai cuta, fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara masa rashin lafiyar, ma'ana ba su imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma su munafikai ne. Sai Allah ce wannan abu da Allah ya faɗa, wala kafiruna, Kafirai da munafikai za su ce ma za arada Allah bi haza masala. Me Allah yake nufi da wannan misali? Domin su kafirai da munafikai tare suke. A wani wajen Allah na cewa inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirin fi jahannama jami'a. Allah zai sanya, zai hada munafikai da kafirai a cikin wata jahannama gaba ɗayan su. Su munafikai suna zuwa su yi sallah da abin da ake da musulmi suna tare su, amma dai a zahiri kenan, a baɗi kuma suna tare da kafirai. To abokan zaman wuta a wuta su ne kafirai. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirin jahannama jami'a. Allah zai haɗa munafikan da kafiran a cikin wuta su zauna. Sai zama su kafirai da munafikai za su ce me Allah yake nufi? Sai Allah ce kazalika wannan yudilillahu man yasha. Allah yana batar da wanda ya so ne daga cikin kafirai waɗanda ba za su imani ba su mutu shiga wuta. Wa yahdi man yasha. Allah yana shiryar da waɗanda ya so ne, ma'ana su mutu shiga aljanna. Domin mu sani ba, dan Allah subhanahu ta'ala ya ce ya sanya masu tsaron gidan wuta su 19 ne, to sani ba wa iyakan haka ba ne. Allah ya sanya waɗannan ne domin shi Allah wa ma ya'lamu junud rabbika illa huwa. Sani Allah yana da rindina ta Ubangiji ba wanda ya sanya wasu. Wannan ya sa dai su 19 su zama tsaron wuta ne, shi kuma Allah ya san abin da ke nufi da haka. Wa ma hiya illa zikra lil bashar. Wannan ba komai ne sai dan ya zama gargaɗi ne ga mutane, san cewa abin da kafirai suke faɗi cewa Allah ya ce mutum mana 19 masu tsaron wuta, to Allah yana da mala'iku da yawa, in ya ga dama kowane kafiri da ba sai sanya masa mala'ika 19, ba wai wuta gaba ɗaya ba, su wani masu gadin gidan wuta ne. To amma Allah ta'ala shi kaɗai san mala'ikun da suke yin azaba a cikin gidan wuta, saboda haka kafirai sani. Qala Allah ta'ala, mala ce Allah ce wa iza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hazihi imana fa ammal ladzina amanu fazadatu imanan wa hum yastabshirun. Ma'ana mala ce Allah subhanahu ta'ala ya ce wa iza ma unzilat suratun, idan Ubangiji ya saukar da wata aya ko kuma sura gaba ɗaya, faminhum daga cikin munafikai man yaqulu za su ce, ma'ana munafikai za su faɗa a junansu sai ayyukum zadatu hazi imana, a cikin ku wane wanda aka saukar da wannan sura ko aka saukar da wannan ayar ya ji ma'ana imani ya shiga zuciyar shi, waye wanda imani ya ƙara a zuciyar shi wanda ake ganin zai je ma'ana imani sai na Rasulullah sai kuma imani da abin da aka saukar. To Allah yake ba sai na Rasulullah labari, fa ammal ladzina amanu, waɗanda suka imani kuma da annabi sallallahu alaihi imani na gaskiya ba munafici, fa zadatuhum imanan, sai Ubangiji ya ƙara musu imani, wa hum yastabshiru, cewa lalle abin da ayan nan ta sauka ko kuma abin da suran ta sauka gaskiya ne, kuma ana musu bishara ne idan na gargaɗi cewa kada su yi abu kaza su shiga wuta, lalle haka yake daga Allah ne. Idan kuma abu ne na wani alheri za su samu a na duniya ko a lahira za su iya, haka yake. Saboda amma su munafukai ba sa yarda da wannan. Za mu tsaya nan. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Abin da muka faɗa na daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abin da muka faɗa na kuskure Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ka haska mana wannan ilimin da ke cikin wannan littafi mai albarka, mu yi bayanin gwargwadon fahimtar mu, domin wa fawqa kulli zi ilmin alim. Allah subhanahu wata'ala ka yarda da mu, ka samu daga cikin bayansa, bayan ka yaddadu. Wannan hadisai da za mu ji da muka ji a bakin sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da wanda za mu ji a gaba, Allah ya ƙara mana ƙaunarsa, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya raya harshen mu da yi masa salati albarkacin sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah sai a darasi na gaba za mu ci gaba da inda muka tsaya. Allah ta'ala ya dada mu.